Allah raba mu da ruwa tukunna. Mataba'a da soyayya. Wani babanmu in ya zo irin wannan gun sai ya ce san annaban ƙarshen zamani. Shi malam wai bai san annaban ƙarshen zamani. Yake ga sanan ga kunan kuna zuwa ku taru maulidi, annabi kuke so, annabi kuke so. Yace amma aiki fa. Yace san da kuke wa annabi kamar yanzu ne a ce an taru an ɗaura auren wance da wane, ga abokai dare ya sun rako ango ɗakin amarya, an gaisa an yi raha, yan sayan baki ko duk sun fita, daga shi sai amarya ce kwalliya ya kwalliya ko na ƙarshen turare. Shekara uku huɗu kana ɗawainiya a titunan su, yau ga ta gaka. Yaya soyayya za ta kama hiji kenan ko? Sai kai murmushi ka kalle ka ce amarya ranki da ta ce Allah ya taimake ka masoyina, da Allah ya mun ruwa zan sha. Da sai mai gani ta ce baka san inda randar take ba. Ka ga yadda ta ce Allah ya taimake ka masoyina. To an ji masu magana waye annabi ne Ba wasa muke, mu daina wasa wannan harshen.
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce as-sam'a wal basara wal fu'ada fa zai tambaye mu. Ba wasa ake, ba janibin wasa ba. Annabi fa Allah yake ce sabai an tahabada a amalukum fa antum la tash'urun. Da za a ja suratul hujurat ka ga ladabi yadda Allah ya nuna mana yadda za mu yi ladabi hatta ambatan annabi hatta kiransa ɗin nan, kiran nasa na Muhammad ba ladabi a ciki.
sallallahu alaihi
Qur'ani ta annabiyu haka yi riƙa gaya masa guri-guri wajen shago, ya ce ar-rasul, ya ce Muhammad, amma in dai kaji Muhammad da Qur'ani ba hira zai da shi ya kira shi ba, gaya mana yake Muhammadu Rasulullahi, amma ba kira zai na wannan ba. Amma sauran annaba yana kira su, ya Musa, ya Ibrahim, ya wane, ya wane, amma banda annabi. Ce masa ya Muhammadin nan da masu begen da masu kaza. Allah ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dukum ba'a. Ka san wa kake magana to wa kake faɗa. Zuciyarka baki da yana faɗa, zuciya don ta burge, za ka rushe da aikin ka nan gurin. Janibin annabi babu wasa a ciki. To shine Allah ce in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. To Allah muna san ka, muna san manzon Allah. Allah ka rubuta mu cikin mabiya annabi Muhammad. Don kun so shi to mun riƙe soyayya dan aiki ba za mu iya ba ko? Za ka iya aikin sahabbai? Kai ka san soyayya sahabbai? Shehu ma da ya zo yake wajen sa baka ji ya ce ba? Ke ba a bani Tijjani? Yake fa amana ma amalihim ka ɗairin kaɗati ma a dabibi ne mai da shi fa kansa tukunna da suke matafiya, ya ce aikinmu da aikin sahabbai ka ɗairin kaɗa. Sun san nan da ga yanzu ba Yahuda duniya sun yi koyi, sun yi wani jirgi wanda babu irinsa, wani tsuntsu ne wanda in yi haka kawai da ikon Allah yanzu sai ya je maka inda baya ka zato ya dawo, hakan ma baya yi. Yanzu da yau ya wuce kankan haka ya tafi. Ya ce wallahi kamar tafiyar wajen tsuntsun ne tare da tafiyar tururuwa cikin dare, wai shi take so ta kawo.
La ilaha illallah.
Ya ce to haka aikin muke tsakanin mu da su. Sahabbai sun tafi, wanda ya ga annabi duk sallarsa duk ƙoƙarin ka baka saka da aikinsa, ganin sa kawai. To Allah ya ce muka so annabi, Allah ya ce fa shi ma zai so mu san Allah ya ce zai gafarta mana zunubin mu, abinda muke fata kenan. Ya ce wa ya gafira wallahu ghafurur, shi Allah al-ghafur ne kuma ar-rahim ne, azaliyan abadiyyan. Wannan ayar za mu da kanta amma yi gaba.
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Kaji fa Wallahu wa ati'u rasul. Kullum haka yake faɗa, amma saboda muna ƙarshen duniya. A irin wannan babbar waya wani ya kawo min na gani. Wani malami ne yake ba da addu'a. Wannan Yahuda sun yi ta'adi. Ka sa akwai inda Allah ya ce hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi wa rasul inna ila Allahi raji'un. Wanda annabi ya raba na aka saba abin da ya ce ina ma wa qalu hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu. Ayar ana yin addu'a da ita, su ma sun yadda ka ɗau carbinka ka ja ta 1000 da wani abu, sai ga Allah ya yi ma masifa ko yanzu ga gwada. Amma da yanzu sai ce sai dai ka ce sayutina Allah min fardihi, ba za ka ce wa rasuluhu ba. Yace duniya wallahi da gani yana nuna wa yake faɗa haka. Shi da wai kana ce annabi, wai kamar ka mai da shi Allah kenan. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kuma wai mai tara jama'a ne ya ce shirya yake ba su. Ba na son shiga irin wannan labarin, ma a waya na gani, ba labari aka ban ba. Sallallahu alaihi wasallam. Wace atiwallahu wa rasuluhu, inda Allah ya ce in tudi'u tahtadu. Sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallau, Allah ya kafa sharuɗa ga wannan abin da ya faɗa, ya ce an juya, sai Allah ya cike jimla da kalma mai kaushi akan bayi. Gori ake mana ce fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Muje.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
To muje.
ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
To Allah ya ɗauko su manyan gidaje guda biyar, wata tarbiyya za a baka hanya ta samun zaman lafiyar duniya da lahira. Sai aka faro da uban mu Annabi Adamu Abul Bashar. Allah ya ce a gaya mana inna Allah hastafi Adam, Allah ya zaɓi Annabi Adam. Yake tara Adamu, ana gaya maka cewa an zaɓi Adamu, kai aka girmama fa. Ko yanzu mutum ya girmama ubanka, tsohonka, ka girmama shi. Dan mai ganin girman tsohon girman sa ko. To Allah yake cewa ya girmama ubanka, ya yi shi da kyakkyawar sura da kyakkyawar tsari, ya mar kaza, ya yabe shi a Qur'ani guri guri yana ambatar sunan sa, aka ce wajen 25. To Allah ya ce a gaya mana an zaɓi Annabi Adam wa Nuhan, sai ya dace ya zaɓi Annabi Nuhu. Sai ya ce to ala Ibrahim, zai ce wa Ibrahim bana, sai wa to ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Aka ce waɗancan annabawa da aka lissafo duk Allah ya zaɓe su ta hanyar jarraba su da abu biyar. Annabi Adam an jarrabe shi, ko ana da labarin cin itaciya ko? To ba za mu ɗau lokaci a nan ba. An jarraba Annabi Nuhu, an jarraba Annabi Ibrahim, wadda mana jin malamai na karanta kissa. Bai zama tare Ibrahim rabbahu bi kalimatin fa atammahunna. Kai ba ma wannan ba, iya kissa ɗansa ɗaya ta ishe ka san Allah Allah ne, kuma annabawa ya zaɓe su. Ya tsufa tukub tukub fa furfura, jiki ya rauni, amma iya san Allah ya bani ɗa wanda zai gaje ni. Kasa wata hikima ce ta Allah. Ya raba a al'umman nan namu gida nawa, wani a bashi ‘ya'ya maza, wani a bashi mata, wani a gawar yamar maza da mata, wani a bashi a kima. Eh, ko yanzu na san wani mutum yana da rufin asiri, abin da yake so aihuwa. Matarsa huɗu, ne ma ina cikin mai mara addu'a Allah ya bashi zuriya. Allah ya bashi zuriya, wanda matashi ne. Amma duk auren yayi ba ɗa ba haihuwa. Ni'ima ce wata babba, amma Annabi Ibrahim sai da ya tsufa. Ya roƙi ɗan, Allah da ya bashi kuma sai ya ce a mafarki, mafarkin annabawa wahayi ne, aka ce je ya kama ɗan ya yanka shi. La ilaha illallah. Kai yanzu sai dai a karɓe ta hanyar wata mashashara zazzaɓi ko malaria ko waye wuka, amma saboda yadda da Allah, duk da shedan ya zo mar ya zo mar, ita sunnar muke ake zuwa maka jifan shedan. Yanzu masu izini da salasafa suke mana radi.
Wai ina shaitan din yake? Shaitan duk da abin da yayi, annabi Adam ya jefe shi, ba kissa zami ba, amma kai yanzu a kwatanta a kanka ya ce towa ne ka ga ba a saba yanka mutanen ba, amma sun san gaske ne shari'a. Sai wa sauka ya saka ta cikin buhu, shi ka tada ni gonar mu ta gaba da gari, na taho da naman ga buhu. Sai ya tafi. Da Allah zaka bi shi? Zaka iya? Ashe mun san mu yanzu imani ba mu ta kuɗe.